Gwamnatin ƙasa ta dakatar da matakin digiri da ake zuwa ake yi a garin Kwatano da kuma Togo. Hakan ya faru bayan wasu kwanaki da ya wuce, wani ɗan jarida mai suna Umar Audu ya yi rahoto a kan yadda ya samu kwalin digiri cikin sati 6 ba tare da ya yi jarrabawar shiga makarantar ba da ma zama a aji ko zuwa ita kanta Kwatanon. Kamar yadda Umar ya rubuta, a cikin Disamba shekara ta 2002 na ƙudiri niyyar bincike kan yadda ake samun kwalin digiri cikin ƙanƙanin lokaci, inda na haɗu da masu harkan. Bayan haɗuwanmu yake shaida min shin wane iri nake buƙata na shaidar karatun, na shekara nake buƙata ko ko na wata. Da jin haka sai na zaɓi na wata. Sai ya ce wannan ba matsala, za mu iya taimakawa idan har an shirya kuɗin. Mun yi wa mutane da yawa. Idan kun biya yanzu, sakamakon zai kasance a shirye a wata mai zuwa. Na ce masa shaidar kwalin digirin Mass Communication nake so kuma daga kowace makarantar da aka samu a Kwatano, inda ya bani tabbacin za a samu don yana da sani a wannan course ɗin. Wakilin ya bani bayanin adadin kuɗin da zan biya, waɗanda suka haɗa da kuɗin makaranta, takardar tantancewa, takardar izinin zama, tambarin shige da fice na bakin iyaka da sufuri. A ranar 27 ga watan Disamba shekara ta 2002 na biya kuɗin, aka bani takardar shaidar biyan kuɗi. A lokacin da aka kawo min kwalin digirin, rubutu ya nuna cewa na fara makarantar ne a shekarar 2018, na kuma kammala karatu a ranar 5 ga watan Satumba ta shekarar 2002. Sai dai abin takaici shi ne an samu ɗan ƙaramin kuskure a rubutun, don haka sai da aka maida shi zuwa Kwatano domin gyara. Tazarar wata ɗaya kenan da miyarwa, aka kawo min mai kyau wanda ba kuskure tattare da shi, wanda ya iso ni 29 ga watan Maris. Kafin haka shi wakilin bai taɓa bani wani bayani game da takardar izinin shiga ba ko kuma na san makarantar da wakilin ke nema min. Sai dai da na yi tambaya sai wakilin ya ce, kada ka damu, za a daidaita komai. Kamar abin al'ajabi, haka na kammala shirin digiri na shekara 4 a cikin ƙasa da watanni 2 ba tare da yin rajista ba ko yin karatu, ko rubuta jarabawa ko ƙetare iyakar Najeriya.